My Enemy kashi na 64. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. A shirin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wannan ta farkon tamu ce, in kuma za ku karɓi amanar ta da muka damƙa wa Rima, to kuwa za mu ɗauki jaririyar mu tafi da ita can duniyar mu. A shirin da ya gabata, masu saurare, idan ba ku manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Abba ne ya saurin cewa, "A'a, a'a, dan Allah, dan Allah kar ku tafi da yarinyar, gwara ma ta zauna a hannun Rima, tunda dai Rima tana tare da mu, za mu na kulawa da su baki ɗaya." Rima tana tsaya cikin wannan yanayi sai yanzu kowa ya lura da kafarta ba a tsaye da ƙasa take ba, an ɗan ɗaga ta sama kaɗan an raba ta da ƙasa. Ta ce, "Kada mu ji, kada kuma mu gani." Tana kaiwa nan hasken nan ya ɓace, aka saukar da Rima ƙasa, sai yaran ta faɗi a ƙasan kafet sumammiya wannan yarinyar. Sumar gashinta ne ya dawo yanda yake ya kwanta, sannan launin fatar ta ita ma ta fara komawa inda take a da. Mai martaba ne ya nufi inda take da sauri, ya ɗago ta ya sanya ta a saman cinyarsa, yana hawaye yana shafa fuskarta. Abba zama ya yi dafe da kansa hannu bibbiyu yana jinjina wannan al'amari da ya faru, domin ba labari aka bashi ba, a gabansa komai ya faru. Madam Fabin hannunta na rawa gaban mai martaba ta je da yake ɗauke da Yarima ta miƙa masa jaririyar, hannu na kakkarwa. Lips ɗinta ma haka yake kakkarwa, ta ce, "Ga ga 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 baby." Gaba ɗaya ta gama tsorata. Mai martaba ne karɓe ta da sauri, Madam Fabin ta ja da baya ta je ta riƙo hannuwan Chief tana faɗin, "Ku zo mu tafi don Allah, bana so ina nan ta tashi ta same ni." Mai martaba ɗagowa yana kallon ta ya ce, "Kar ki damu, babu abun da zai faru." Ai Madam Fabin da ta tada hankalinta sai da masu ka fice daga gidan tukun hankalin kowa ya fara kwanciya. Duk airport suka nufa, Madam Fabin da Chief a mota guda suka tafi, sai Muhandas da Minal a mota ɗaya, Rakish da Ruki a mota ɗaya duk suka tafi, don ko 'yan rakiya ma ba su nema ba. Abba ne ya taso ya zo gaban Rima, shi ma ya ɗaura hannuwansa akan goshinta. Girgiza kai yayi sannan ya kalli Roshan ya ce, "Roshan, zo ka kai ta ɗakinta, jikinta ya ɗau zafi." Bayan sun tuttofo mata addu'o'i suka kakkaranto mata, mai martaba ne ya kira Ummi yana faɗin, "Uwar masu gida, zo ki karɓi yarinyar." Ummi jin hakan ya sa ta zille ta bar falo, babu wanda ya sani, sai gani aka yi kawai bata nan. Roshan wucewa ya yi da Rima cikin ɗaki, idonsa a kanta, domin dai bai taɓa tunanin tana cikin wannan matsalar ba. Abba ya ce, "To, ke antin yara, zo ki karɓe ta tunda uwar masu gida bata nan." Antiola sai da ta ji wani ras. Kallon jaririyar ta yi tare da haɗiyar yawo tana murmushin yaƙe ta ce, "Ai matsala ta yi baƙin jini a wurin bil'adama, kar kana zaune ka ji an yaƙe maka wuya. Ka ji fa gargaɗin da aka yi a nan fa." Hajiya Kilishi ganin ta haɗa idanuwa da Abba ya sa ta faɗin, "La." Tana kaiwa nan bata jira an furta komai ba ta yi saurin barin falon. Hajiya Kilishi ganin ta haɗa idanuwa da Abba ya sa ta faɗin, "La, na bar girki akan wuta, na san yanzu ya ƙone, wayyo." Ita ma da gudu ta bar falon ta nufi kicin. Ta yi haka ne saboda ta san ita za a ce ta ɗauki yarinyar. Ami murmushi ta yi, ta je ta saka hannuwa ta karɓi Abab daga hannun mai martaba. Mai martaba ne ce, "To, ku kira mun uwar masu gida ta zo, mu ma za mu koma tunda an gama komai." Anti Maimuna ta ce, "To, ita Rima fa?" Mai martaba ya ce, "In dai za mu tafi da Rima to dole tare da jaririyar za mu tafi." Abba ya murmushi sannan ya ce, "Ku bar mun Rima kawai dai, za ta ci gaba da zama a nan." Mai martaba ya jinjina kai, a nan suka yi sallama da su ma suka tafi. Ummi duk son da take wa Afaf da ta zo tafiya bata bari ta kalle ta ba ma, haka su ma suka tafi. Ramlat ai tun lokacin da Roshan ya shiga da Rima ciki babu wanda ya san lokacin da ta fice daga falo. Cikin tsoro da fargaba ta nufi ɗinta, tana zuwa ta shige bedroom ta saka ki. Wani irin nauyin numfashi take fitarwa tana hasaso yanayin da ta ga Rima a ciki. Haka jikinta yake bari tana kakkarwa, ta fita a hayyacinta. Bangaren Chief da iyalansa suna komawa ƙasar US, kowa ya ɗauki matarsa ya tafi da ita gidansa. Chief da Madam Fabin ne kawai dai suka sauka a wani talelen gidansu. Sojoji ne guda uku suka nufi inda motarsu take. Bayan sun yi musu barka da dawowa, a nan suka sanar cewa sun yi baƙuwa amma ba su bar ta ta shigo ba. Madam Fabin ta ce, "A ina take?" Suka ce tana ɗakin visitors room. Yau kwana 5 da zuwanta. Chief ne ya bada umarnin a kawo ta, kafin nan suka wuce ciki. Madam Fabin tana shiga falon su ta jefar da handbag ɗinta akan sofa, ta zauna tare da ɗaura hannayenta guda biyu akan ta, sai zub da ƙwalla take cikin damuwa da tashin hankali wanda take ciki. Chief ne ya zauna kusa da ita ya ɗaura hannuwansa akan kafaɗanta tare da rungumar ta, yana ta rarrashin ta, yana bata magana masu daɗi, yana kulawa da ita.
Suna cikin wannan hali suka je ana knocking. Ba da umarnin shigowa aka yi, wani soja ne ya shigo tare da faɗin sa ga ta nan. Duk yaren Turanci suke magana, domin dai in har ma suka zo gida ba sa Hausa kwata-kwata, kamar ma ba su taɓa ji ba. Madam Fabin saboda tsananin damuwa ko ɗagowa ba ta yi ba, sai Chief ne ya ɗago. Idonsa ne sauka kan baiwar Allah wacce ta shigo tana sanye da manya-manyan kaya, ta ɗage niƙab ɗinta sama. A zabure Chief ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Daughter." Madam Fabin jin hakan ya sa ita ma ta zabura ta tashi tsaye tana kallon bakin ƙofa. Buɗe baki ta yi a ruɗe ta ce, "Amrish." Da gudu ta nufi bakin ƙofa, tana zuwa ta rungume ta sosai. Ita ma baiwar Allah rungumar mahaifiyarta ta yi tana ta kuka. Sai da suka gama koke-kokensu tukunna suka ƙaraso ciki. Madam Fabin ce ta zaunar da ita tana ta hawaye ta ce, "Amrish, ina kika shiga ne? Kin bar mana baby, aljanu sun mallake ta." Baiwar Allah tana kuka ta saka hannuwa tana goge hawayen momin ta, muryar tana kakkarwa ta ce, "Mum, mum, ku yi haƙuri, ba a son raina ba ne, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan ina tare da baby na. Gwara na nisanta kaina da ita ko zan samu sassauci. Kullum ina cikin damuwa da tashin hankali. Mum, na bar musu ita, na bar musu ita." Madam Fabi rungumar ta tana faɗin, "It is okay, my daughter, ki daina kuka, kin ji? Za ki ci gaba da zama a wurin iyayenki ke ma. Ki bar musu yarinyar, insha Allahu za ta kasance a cikin ƙoshin lafiya, kin ji?" Chief shi ma murmushi yayi tare da faɗin, "Daughter, ta ya kika zo nan ƙasar ke kaɗai?" Baiwar Allah tashi ta yi ta je ta zauna a kusa da daddynta, ta rungume shi tana dariya ta ce, "Dad, in dai kuɗi na ina da su. Idan na sauka a ƙasar nan gidanka ba ɓoyayye ba ne, na sani, domin dai kai ɗin ba ƙaramin mutum ba ne." Murmushi ya ce, "Masha Allah, yanzu dai bari ma na kira can Najeriya na sanar musu cewa my daughter tana nan tare da mu." Baiwar Allah kamar za ta yi kuka ta ce, "Dad, kada ka sanar musu domin ni ba zan koma ba kuma ba na so a kawo mun baby." Chief ya ce, "Zan sanar musu saboda hankalinsu ya fi kwanciya, kin ji?" Chief sanar musu yayi. Abba ba ƙaramin farin ciki yayi ba da ya samu wannan labari, domin gabaki ɗaya dama yana tunanin ta ya za su fara neman baiwar Allah. Duk hanyar da ya kamata su bi domin su nemo baiwar Allah a duniyar nan da muke ciki sun bi, sai gashi ba ta nan, kasancewar ta ɓoye kanta. Sai da ya nemi haɗa su da baiwar Allah ɗin don ya tabbatar ma. Da ƙyar dai baiwar Allah ta karɓa cikin jin kunya ta ce, "Ina wuni, Abba?" Cikin nuna farin ciki ce, "Daughter, kin tsoratar da mu sosai, fatan dai kina cikin ƙoshin lafiya." Ta amsa masa. Abba ya ce, "Kar ki damu, za mu na kular miki da yarinya ki, kin ji?" Baiwar Allah miƙa wa Chief ɗin wayar ta yi akan mominta tare da kifar da kanta akan ƙirjinta tana ta kuka. Da haka dai wannan rububin ya wuce, yanzu baiwar Allah ita ma ta koma gida cikin ƙoshin lafiya, hankalin ku ya kwanta masu saurare. Rima kuwa ta samu jaririya a Bonanza, kullum ita take renonta, sai kuma Roshan da yake karɓanta sa'i da lokacin. Ramlat kuwa duk inda Afaf take ba ta zama a wurin, idan Roshan ya tafi da ita part ɗinsa to kuwa Ramlat za ta baro part ɗin ta dawo wannan. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya, abubuwa da dama sun faru, ni ma nan da kuke kallo abubuwa da dama sun faru. Shi yasa zan yi amfani da wannan dama in ƙara ba ku haƙuri a yanayin da kuke samun jinkiri akan littattafai a koyaushe, ko kuma in ce sa'i da lokaci. Musamman ma shekaru 2n nan na sha faɗa, kullum sai a ce an gyara sai a gagara gyara. To yanzu dai alfarman da zan nema a wurin ku bai wuce in ce ku yi comment, ku yi like, domin mu gyara wurin da muke sa littattafai. Su ne suka zama sanadiyar da ya sa wallahi ba na iya yin karatu. Idan na tuna cewar zan zauna in yi aiki kuma ga yanayin yadda abubuwan suke tafiya, sai in ji gaba ɗaya na karaya, jikina ya yi sanyi. Sannan mu da masoyanmu, an bi ni, an bi ni in da group, kullum in na da shi sai ya zamto kamar ban dawo da shi ba. Ga dai mutane kuma ina tura littafi. Kun san me dalilin da yasa ban taɓa tura muku account ɗina ba, ko kuma ban taɓa tambayan kowa kuɗi ba, sai wanda suka ga dama, ko in ce waɗanda suka bani da kansu ba tare da na tambaye su ba, ba tare da kuma sunan ko littafi ko wani abu ba? To yau zan sanar da ku wata gaskiya da ba na ɓoye muku. Gaskiyar magana shine yanzu idan muna da mutum 50 a cikin group ko mutum 60, mu ƙaddara ma mutum sun kai guda 100 a cikin group. To mutum guda 100, ku lissafa 1000 so 100, kun ga mutum 100. To da abin da kuka sani ne, ba zai yiwu kana da mutanen mutum 100 a cikin group ya kasance mutane 100 ka samu mutum 40 sun biya in wata ta yi ba, yana wahala. Wani baya WhatsApp, wani matsala ne ya samu, wani ba wai bai da shi ba ne ba, kawai lokacin yayi wani uzurin ya ɗauke hankalin shi. Kowa yana buƙatan sai ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, ka kira shi ka ce ba ni, ko kuma ka rubuta masa saƙo ka ce ba ni. Wanda ni ko saƙo kai min, ko me za ka ce min, ko me za ka yi min, ko me zan yi maka, ba lallai ma in duba ba. Ballantana har in dawo ina cewa gashi. Dama kamar yadda muka rayu a baya shekaru 6 baya muna rayuwa har muka zo wancan lokacin.
Ga waɗanda suke bin mu, wasu kan ma sun kai shekaru 7 zuwa 8 suna bibiyan mu a group ɗin mu da masoyan mu, tun yana ₦500 har na maida shi 1,000. Sun san cewa ba ɗabi'a ta bace in je in ce ki ba, tun da nake ma ban taɓa cewa ki bani kuɗin group ba. Abu ɗaya kawai na sani nake shine, in wata yayi zan aje account number, wanda Allah ya ba su iko suka saka shikenan, wanda suka tura min kati shikenan. Wannan dalilin yasa ni bana ma mutane, ban ma taɓa ba. In na cire ka group ne sai in ce to in na cire ka ko kuma na fita group ɗin na buɗe sabo, a nan ne za ka min magana, sai in ce a baka biya ni wata kaza ba ko kuma ina bin ka kuɗi. Sai ka ce ai ni ya kamata in ma magana, sai in ce a'a. To a nan kawai dai muke magana abin da ya shafi group, amma kowa ya sani ban taɓa zuwa na ce ba ni kuɗin wata wata yayi ba, ban taɓa ba, sai dai in ajiye maka account kawai a group. Ba zan taɓa zuwa wurin layin kan ɗauki ka in ma magana kai kaɗai ba. Wannan dalilin ya sa gabaki ɗaya na zauna na yi tunani, sai in ga gaba ɗaya ko da na dawo da group ɗin ma ba zai ci gaba da existing ba gaskiya. Na yi, na yi, saboda yanzu in kuka zauna kuka yi lissafi, akwai littattafai da yawa da ake bani kyauta, akwai littattafan da yawa da ake so in karanta, akwai littattafai da yawa kuma wanda in ka karɓa ka tashi zaka karanta, ana kiran wasu kuɗaɗen da ba za su iya haɗuwa ba. Yanzu misali in an kira littafi, wani littafin zai kai 40,000, wani zai kai 50,000, wani zai kai 30,000. Ya danganta dai. To wani ma zai iya fin haka gaskiya. Idan aka ce za a siya, lissafa ki gani nawa za a karɓa, nawa za ku biya. Kin gani? So gaskiya wannan abubuwan ne su ne suka fara zama wani iri. So sai in kalli kamar gashi kuma yanayin yadda rayuwa take tafiya, 1,000 ba wani kuɗi ba ne. In ka haɗa gaba ɗaya ₦50,000 an samu a wata, sai ka ga to kamun kwana 3 ma kana iya kashe su kuka yi wasu abubuwa. To gwara ka mai da hankali wurin gina goben ka yayi kyau sosai. So ina jin daɗin kasancewa da ku, kuma ina jin daɗin da na kasance ina karanta littafi, wanda kowa ya riga da ya sani ina karance karance littattafai. Tun wasu ba sa ƙauna ma, ba sa gane abin da nake faɗi, sun da suna ganewa. Wallahi ba na karanta littafi don nishaɗi ko don wani abu, kawai sai dai don masu son saurara, musamman ma suke son saurari littafin da ni na karanta nake karanta. Amma wallahi wataran ina karanta littafi ba abin da nake ganewa, kawai dai ina ajiyewa ne ina yi. Ba zan iya dainawa ba saboda irin wannan tambayar. To wannan dalilin ya sa littattafai ko da ina karantawa yanzu, wannan littafin na, ya ma sunan shi? My Enemy. Ni karan kaina in an tambaye ni daga lokacin da na fara karanta My Enemy zuwa yanzu, kunya nake ji in faɗa. Kuna da labarin cewa My Enemy yanzu mun dosan mu shekara 1 da fara shi, amma mun gagara gamawa. Iya littafin Firyal da na karanta na aje, na sake guda 10, na ƙi na sake sauran. Kun san shekara 2 aka ɗauki labarin nan, mutum nawa suka nema don su saya aka hana su. Aka zo aka min discount aka saida min labarin. Saboda kawai waɗanda suke son labarin sun matsa ni suke so in karanta labarin. So kun ga gabaki ɗaya abubuwa gabaki ɗaya wannan dalilan su ne manyan dalilai da suka sa sai a hankali. To yanzu na yanke shawarin cewa zan dawo online kuma zan fara live, domin shi ne zai ɗauki lokaci ya tara min mutane wanda in na raba abubuwan zan karanta audio ɗin zai kasance yana samuwa misali ko uku ko huɗu duk rana ma ko ma biyar idan zan ware wannan lokaci. So studio ta kusan kammaluwa, wato inda za a ke zama ana yi, wanda Allah ya ba su iko za su ke bi daga lokutan da za a fara karantawan suna kallo live har a gama, ko kuma in a yi na wannan rana, da wanda ma za su saurara kamar yadda suke saurara kullum da koyaushe hakan nan, episode episode da ma dai duk ya ma za a yi insha Allah. To wannan su ne shine gaskiyar al'amarin da yake faruwa. Fatan za ku fahimce ni kuma za ku yi min uzuri. Yanzu dai promoting account ɗin na YouTube ɗin zai kasance dole sai an yi like. Ko da ba za a samu daman yin comment ba, comment kuma ba dole sai an yi rubutun wani abu ba, do ko sticker aka saka comment ne. So wannan alfarmar nake nema kamun mu gama wannan. Zan fara sanya muku Firyal. Firyal ya fi wannan littafin yawa, ya fi wannan littafi, kuma kun sani ba sai an faɗa muku ba. Asmita ta yi ƙoƙari sosai a wannan labari ba kaɗan ba. Akwai littattafanta har guda uku wanda sun ma fi wannan. Su ma suna ƙasa ba a karanta ba, amma Firyal fa na yi nisa. Ba zan dai faɗa muku ba saboda akwai waɗanda gaskiya iyayena ne, bai kamata a ce su tambaye ni abu in hana su ba. So kar su ce in tura musu shi, don ina so in na fara ɗorawa ba zai tsaya ba har mu gama. Shi yasa in na turo kuma kun ga dole mutum zai ƙagu ya ji. Wannan guda 10 da na tura ma na tura ne na yi amfani da wannan damar kawai. So fatan za ku fahimce ni kuma za ku min uzuri. Na gode sosai da bani dama da kuka yi da kuma haƙuri da kuke yi da ni a rayuwa. Mu ci gaba.
Cikin abubuwan da suka faru da yawa har shekaru ɗaya suka ja suka wuce ga baki ɗaya. Wasu manya-manyan motocin sojoji ne kusan guda 50 suka baro airport, kai tsaye gidan Janar suka nufa. A ƙofar gidan Janar kuma wasu sojoji ne da baƙin fuskoki duk suke tsaitsaye a ciki, har da Roshan da Abba da wasu mutane daban. Ƙofar gidan cike yake, duk suna jiran taryan babban baƙo, wato Razin, wanda sai a wannan lokaci Allah ya bashi damar dawowa tsawon shekara guda. Wasu zura-zuran manya-manyan motoci suka yi fakin, General ya fito, daga bisani wani soja ya buɗe murfin mota. Wanda yake a ciki ne ya zuro kafarsa, wanda yake sanye da katon takalmi irin na sojoji. Sai da ya ɗan juma tukunna ya fito gaba ɗaya, sanye yake da baƙin gilas akan daradaran idanuwansa. Gashi yayi wani kalan irin fari, hutu ya samu. Rana baya taɓa shi sosai, sumar kansa ya koma inda yake kamar ma ba a taɓa aski ba, har ma ya wuce kafaɗarsa. Ga sajen nan ya kwanta lub akan kyakkyawan fuskarsa wanda yake ta shining. Lips ɗinsa yanda ka san ya shafa lip glow, sai sheƙi yake ta yi, gashi red ne. Ba ƙaramin kyau Razin ya yi ba, yana sanye ne da wandon sojoji na ƙasar US da baƙar riga mai high neck da dogon hannu, sai kuma sweater da ya ɗora a kai. Yana tsaye a jikin mota da ya fito yana bin kowa da kallo ɗaya bayan ɗaya. Idanuwansa ne sauka akan Roshan wanda ya nufe shi da murmushi akan fuskarsa. Yana zuwa suka rungumi juna sosai cike da kewar juna. Roshan ɗagowa ya da fararen haƙoransa ya ce, "My man, you are welcome." Razin shi ma cike da murna da farin ciki ganin twins ɗinsa ya ce, "Thank you, my twins." Suna cikin ganawa da juna sai ga Abba ya zo wurin yana faɗin, "Din, saboda ka haɗu da twins ɗinka shine ka manta da babanka ko?" Murmushi ya yi sannan ya rungumi Abba tare da faɗin, "Na yi missing ɗinka, Abba." Abba shi ma rungumar sa yana bubbuga bayansa yana cewa, "Me too, na yi missing ɗinka. Ku ƙarasa shiga, ku zo mu je." Razin da Roshan tare suka shiga mota aka shigar da su a cikin gida. A babban falo Hajiya Kilishi da Amine zaune a kujera, sun sha kalan ɗinki mai kyau, gezina, doguwar riga iri ɗaya. Ga Ramlat ita ma ta sha dan ƙareren lace mai ɗinki, cikinta ya girma, haihuwa yau ko gobe. Ta sha ɗaurin ɗankwali da yafin gyale, ta yi fari, ta yafa farin gyale akan kafaɗa, tana zaune da su Hajiya Kilishi. Ta ko'ina an gyara tsaf-tsaf, an canza kayan furnitures na ɗakuna saboda dawowar Razin. Ga girke-girke na musamman da aka yi duk aka jejjere akan dining. Da ke abokanan Razin sojoji ne, su ma sun zo da waɗanda suka yi rakiyarsa duka. Gidan ya cika da manya-manyan baƙin sojoji waɗanda ba a saba ganin su a gidan ba. Roshan da Razin ne suka shigo falo da sallama a bakinsu. Duk waɗanda suke falon miƙewa tsaye suka yi cike da farin cikin ganin Razin. Kowa masa sannu da dawowa yake da taya shi murnar samun lafiya. Zama suka yi, duk wanda ya gaishe shi cikin fara'a yake amsawa. Gaba ɗaya Razin ya sauya kamar ba Uncle Din ba. Yau shine yake murmushi abun yabawa, kowa mamaki ganin Razin sai zabga murmushi yake, ga shi ya ƙara kyau kamar asalin Balarabe. Kowa bai san lokacin da ya tsinci kansa cikin farin ciki ba ganin yadda shi ma yake farin ciki wanda ba a saba gani ba. Bayan kowa ya hallaru duk a dining suka zauna, sai da kowa ya ci ya sha tukunna aka sake haɗa sabon hira. Razin a wannan ranar wuni yayi yana wurwurga ƙwayar idanuwansa a ko'ina, yana son ganin ina Amrish amma bai ganta ba, shi kuwa ya kasa tambayar ta. Duk halin da yake ciki kuwa Roshan duk ya fuskanta. Shi dai murmushi kawai yake saki. Sai daga baya ne Roshan ya tashi ɗakin Rima ya nufa, idanuwansa idon Ramlat a kansa domin dai ta tsani ta ga Roshan ya shiga ɗakin Rima, duk da saboda Afaf yake zuwa. Yana shiga ya tarar da Rima a tsakiyar gadonta ita da Afaf suna wasa. Shi ma zama ya bakin gado, idanuwansa akan Afaf, ya ce, "Biju, Biju mama wasa ne?" Ɗagowa ta tana kallonsa da sumar gaban gashinta, gaban goshinta duk ya rufe masa har zuwa girarta, ta baya kuma ya sauka mata har gadon bayanta, tana ‘yar ƙarama da ita. Ta ce, "Daddy." Shafa sumar kanta Roshan ya yi tare da faɗin, "Zo mu tafi to." Da sauri Afaf ta miƙa hannuwa ta zo, Roshan ya ɗauke ta. Ya kalli Rima ya ce, "Ba za ki zo ki gaishe da Uncle Din ɗin ba ne?" Ya motsa fuska ta yi ta ce, "Ba na buƙatar sa." Girgiza kai Roshan ya yi sannan ya fita da Afaf a hannunsa. Roshan bayan ya sauko falo ya tarar da Razin baya nan, sai iya Abba da matansa da kuma Ramlat ne kaɗai. Roshan zama ya Afaf akan cinyarsa ya ce, "Ina baƙin suke ne?" Abba ya ce, "Ya fita raka abokansa, za su koma." Suna zaune a falo sai ga Razin ya shigo. Idanuwansa ne sauka kan yarinyar hannun Roshan, ƙirjinsa ne wani irin bugawa da ƙarfin gaske har sai da ya dafe ƙirjinsa ta saitin zuciyarsa. Abba ganin haka ya sa shi cewa, "Lafiya kuwa, Razin?"
Roshan kuma idanuwansa akan Afaf, wacce ita ma dafe ƙirji ta yanda ta Razin ɗin yayi, lokaci guda ta fashe da kuka. Cike da mamaki yake kallon ta, sai kuma ya ɗago ya kalli Razin, still hannuwansa akan ƙirji. Shi ma Razin idanuwansa ya sauka a kanta. Ganin yadda yayi ita ma ta ya sa shi shiga mamaki, haka kowa ya fahimci haka. Abba ne ce, "Razin, zo ka zauna mana." Razin idanuwansa akan Afaf, haka ya je ya zauna cike da mamaki ya ce, "Dad, wannan yarinyar fa? Dama twins ka samu daughter baka sanar mun ba?" Girgiza kai Abba ya sannan ya ce, "Razin, kun samu daughter, gashi yanzu tana da shekara 1, dama kai muke jira ka dawo sai a mata birthday." Razin kallon Roshan yayi tare da faɗin, "Congratulations, my twins." Roshan cizon lips ɗinsa kawai yayi sannan ya ce, "Is your daughter?" Razin murmushi yayi sannan ya ce, "Yes, your daughter is my daughter and that my daughter is your daughter too." Roshan ya ce, "Yes, I believe it, but this girl is your real daughter from Amrish." Razin a zuciyarsa ne yayi wani irin bugawa da ƙarfin gaske, yana zaro idanuwa waje ce, "What?" Ya maida idanuwansa kan Abba yana karkaɗa kai alamar bai yadda ba. Abba ya ce, "Da gaske Razin, abin da Roshan ya faɗa gaskiya ne, babu ƙarya, ‘'yarka ce ta cikinka, abin da ya faru a tsakaninka da Amrisha, Allah ya ba ku rabon wannan yarinyar." Razin a ruɗe ya zura zarazaran yatsuwansa a cikin sumar kansa yana cakuɗawa tare da faɗin, "Oh my God, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita ma Afaf hannuwa biyu ta tusa a cikin sumar kanta tana hargutsawa kamar yadda Razin ɗin yake. Ɗagowar da Razin zai yi idanuwansa ya sauka kanta, ganin yadda take hargutsa sumar kanta kamar ma inda yake yi. Shi ma Roshan ita yake kallo, hatta su Abba. Girgiza kai kawai yayi yana murmushi ya ce, "Abba, a koda yaushe ina sanar muku duk ɗabi'un yarinyar nan irin na Razin ne, amma ba ku taɓa yadda ba. Wasu abubuwa da yake ita ma takan yi su sa'in sa'in. Wani abun idan ta yi na san shi ma a lokacin yana yin irinsa ne. Yanzu gashi kun gani da idonku. She do something like him." Sai yanzu Abba ya gaskata tare da faɗin, "Ikon Allah kenan. Ga kamanni sak kamar an tsaga kara, komai da komai iri ɗaya." Kowa ya gama tofa albarkacin bakinsa a wurin. Daga baya Roshan ya kalli Afaf sannan ya ce, "Biju mama, waye wancan?" Ya nuna Razin. Kallon Razin ta yi sannan ta yi dariya da haƙoranta da ba su gama fitowa ta ce, "Abi." Razin bai san lokacin da ya sauka ya ta ci murmushi ba, idanuwansa a kanta. Roshan ya ce, "To je ki wurin Abi ko?" Ya sauke ta tana takawa a hankali irin tafiyar bai gama nuna ba. Tana sanye da doguwar riga na kanti ya baje da ita sosai da yar takalminta tons ɗinta. Ta ƙarasa wurin Razin da gudu-gudu, ya yi saurin ɗago ta ya rungume ta sosai a jiki. Ai bai san lokacin da ya fara zub da hawaye ba. Haka ya ɗago tare da sumbatar ta akan goshi yana shafa sumar kanta. Rima kuwa tana tsaye a bakin matattakalar bene, ta ma kasa ƙarasa shigowa falon, idanuwanta akan Razin. Ganin yadda ya damu da yarinyar, ga yanda ya rungume ta sai sumbatar kanta yake yana hawaye, ita ma bata san lokacin da hawaye yake zubo mata ba. Tsananin tausayinsa ne ya kama ta, sai sakin murmushi take tana goge hawayen da yake fitowa. Razin ne ya sauke idanuwansa akan Rima, miƙewa ya tsaye yana ɗauke da Afaf ya ce, "Sara, zo." Rima tahowa ta yi ta zo wurinsa, tana zuwa ta rungume shi, shi ma rungumar ta yi dan da ɗaya hannuwa yana faɗin, "Yarinya ta an girma, to me na kukan?" Rima tana kuka ta ce, ta kira sunan shi da take kira tana ta dariya, shi ma dariyan yake, ba ƙaramin kewar juna suka yi ba. Sai da suka gama koke-koken su tukunna kowa ya samu wuri ya zauna. Razin yana zaune Afaf akan cinyarsa, sai kuma Rima a gefensa tana riƙe da hannuwansa kamar wanda zai gudu. Abba fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Din, tunda Allah ya dawo mana da kai lafiya, yanzu abin da zai faru shine dole zaka bi mana Amrish, domin yarinyar nan ba za ta taso ba tare da mahaifiyarta ba in dai tana raye. Amrisha mallakin ka ce, an riga da an baka ita tun kafin a haife ta, don haka za ka amshi matarka ba tare da ɓata lokaci ba, za a ɗaura muku aure." Razin jin zuciyarsa yake kamar ma ana sokarsa, domin ba ƙaramin son Amrish yake ba, kamar zai yi kuka ya ce, "Abba, Amrish ba za ta taɓa aminta da ni ba, gani take laifina ne abin da ya faru, but ina ƙaunarta sosai." Ya karasa magana yana kai idanuwansa akan Roshan, wanda shi ma Roshan idanuwansa akan Razin yake. Haka kawai yake jin tausayin Razin domin ya sha wahala akan Amrish sosai, shine zai ba da duk wani labari akan hakan. Inda a ce an gano Amrish tun wuri, da ba zai yi garajen aurenta ba ma, ballantana har wannan tsautsayi ya gifta. Roshan cikin tausayawa irin na ‘yan uwantaka ya ce, "Maman, kar ka damu, idan ka tashi tafiya zan raka ka zuwa wurin Amrish, za ta yarda da kai, sannan za ku zauna da ‘yarku cikin aminci da ƙaunar juna."
Wani irin kallo Rima ta watsa wa Roshan jin za a raba ta da Afaf. A gigice Rima ta saka hannuwa ta karɓi Afaf daga hannuwan Razdin. Za mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Namiji One.